أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى أهله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan rana ta Juma'a da muka saba haɗuwa domin sauke wannan farali da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta zuwa gare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, alkhairin da ke cikin wannan yini Allah ya sada mu da shi. Abubuwa da suke saukowa na jarabawa, Allah ka amintar da mu, ya tsare mu daga gare sa. Insha Allah, huɗubar mu ta yau za ta yi tsokaci ne akan fitinar dukiya da 'ya'ya da kuma duniya da mata. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shiryar da wanda ya so da falalarsa zuwa ga hanya madaidaiciya, kuma Allah yakan batar da wanda ya so da adalcinsa kuma da hukuncinsa. Na shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya, wanda yake shine mamallakin kowa da komai, kuma shine gaskiya mai girma. Na shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma manzonsa ne, wanda yake shiryawa, wanda ya kasance mai jin kai ga bayin Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa, wanda suka kasance ainihin ma'abuta ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala wajen taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama domin isar da wannan saƙo. Ya ku bayin Allah, mu sani jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wato wasiya ce wadda Allah ya yi ga bayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa: "Walaqad wassayna allazina utul kitab min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Haƙiƙa mun yi wasiya. Dama abin da an wasiya, wata magana ta ƙarshe wadda zaka iya faɗa ma mutane ta amfane su. To Allah ya yi wasiya zuwa ga bayi kamar yadda ya yi wasiya ga wanda suka gabace mu. Mecece wasiyar da Allah ya musu? Cewa ku ji tsoron Allah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, kuma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ku ji tsoron Allah. Saboda haka, ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, kuma mu sani fitina takan yawaita a cikin al'umma, musamman a cikin wannan zamani na ƙarshe. Kuma yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsorata a kansa, kamar ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa haƙiƙa wannan al'umma an sanya ainihin al'umma ta farko da ta shuɗe ta zamanto ita ce mafi inganci, mafi gyaruwar al'umma. Amma al'umma da za ta biyo baya gare su za ta zamanto wadda Allah zai jarraba da nau'in bala'o'i iri daban-daban da wasu al'amurra waɗanda kuke kyama a rayuwa. Za a wayi gari fitina za ta zo ta girgiza mutane, ta firgita mutane, ya zamanto har mumini zai dinga cewa in ya ga fitina ta zo, yana cewa wannan halaka ta ce ta zo, wannan ne a cikin wannan lokacin zan halaka. Daga baya sai Allah shi yaye wannan fitina. Ana nan kuma sai Allah ya sake zuwa da wata fitina, mumini ya sake cewa to ina ganin wannan ne ba waccan ba. Sai manzo Allah ya ce duk wanda yake so daga cikin ku a tseratar daga shiga wuta, to ya ji tsoron Allah, ya tabbatar da mutuwarsa za ta zo masa yana mai imani da Allah da kuma imani da ranar lahira. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa alƙiyama ba za ta tsayu ba sai Allah ya ɗauke ilimi. Malamai suka ce me ake nufi da ɗauke ilimi? Shine Allah zai dinga ɗauke rayukan malamai. Sai ka cimma in Allah ya karɓi rayuwar malami, sai ka ga shikenan an samu wani giɓi wanda ba za a samu zai cika wannan giɓin ba. To da haka Allah zai ɗauke ilimi baki ɗaya. Bayan an ɗauke ilimi, manzo Allah ya ce sannan kuma girgizar ƙasa za ta yawaita. Ka ji an ce an yi girgizar ƙasa wuri kaza, an yi girgizar ƙasa wuri kaza. Sannan kuma wa yataqarabu zaman, zamani zai kusanci juna. Sai ka ga wannan lokacin da ya shuɗe da wanda ya taho kamar ba ɗauki wani lokaci ba. Yanzu kamar jiya an kai Juma'a, yau gashi mun sake dawowa Juma'a kuma. Don haka yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi a cikin wannan hadisi. Manzo Allah ya ce kuma fitina za ta bayyana iri daban-daban. In wata fitina ta bayyana, ana ganin ba a taɓa ganin fitina mai tashin hankali irin ta ba, to sai wata ta bayyana wadda ta fi ta haɗari. Ko da yaushe fitina sai ta zama hauhawa take yi. Don haka ya ku ƴan uwa, ku sani abin da ake ce ma fitina shine jarrabawa da Allah yake da kuma ibtila'i da Allah yake wa bayi. Sannan fitina takan iya zama ta alkhairi ga tunanin ɗan adam, kuma tana iya zama sharri kamar da ɗan adam ya sani sharri in ya same shi. Don haka in Allah ya baka ilimi, to ilimin na ya zan fitina gare ka, matsayin jarabawa. Kamar yadda Allah yake faɗa cewa wa nabluukum bil khairi wash sharri fitina, za mu jarrabe ku da alkhairi da kuma sharri don ya zamo jarabawa gare ku. In Allah ya baka arziki, to.
To a matsayin jarabawa ne. In Allah ya yi ka talaka, a matsayin jarabawa ne. In Allah ya baka lafiya, a matsayin jarabawa ne. In Allah ya sa maka rashin lafiya, a matsayin jarabawa ne. Allah zai jarabe kowane bawa gwargwadon yadda yake riko da addininsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza ahabba Allahu abdan iftalahu. Idan Allah yana son bawa, to sai ya jarrabe sa. In kaga jarabawa ta yi maka yawa, ko da yaushe cikin matsaloli, ka fita wannan ka fada wannan, kuma kana sallar jam'i, kana ayyuka na alkhairi, kana sada zumunta, kana taimaka mabukata gwargwadon halinka, to Allah yana son ka ne. Don manzo Allah ce liyasma tadarruhu, domin Allah ya ji irin kankan da kai da zaka yi zuwa ga Allah. Allah yana farin ciki da bawa ya buɗe baki ya ce, ya Allah, ka jarrabe ni da kaza, Allah ka yi min magani, Allah ka yi min mafita. Wannan koken da kake yi, to Allah yana son sa. Allah ya ce bawa na ya kankan da kai, ya mai da al'amari zuwa gare ni. Don hakan ga fitina za ta yawaita a matsayin jarabawa zuwa ga bayi. Don hakan ga ya ku ƴan uwa, mu sani fitina takan zo ma bawa kamar da na ambata a cikin lafiya ko wadata ko talauci, ko ma a jarrabe ka a cikin addininka. Mutane su tsangwame ka, suna ganin kai ka zan ka cika tsauri a cikin addini, ba a son mu'amala da kai, ana ganin cewa kai ka tsaya akan duk abin da za a yi, a yi abin da musulunci ya ce a yi. To sai zama to a fitine ka, ba a son mu'amala da kai. Allah yakan yi haka ne ko ya jarrabe mutane a cikin duniya. Duniyar ma in Allah ya baka, sai Allah ya jarrabe ka, ya ga yaya za ka yi. Ka tuna akwai warinka, abokananka waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, ba don bai son su ba, don kafi su ba. Amma kai Allah sai ya maka tsawon rayuwa ya barka don ya jarrabe ka a cikin duniya, ya ga ya za ka yi. Wani hadisin ma manzon Allah yake cewa Allah zai ɗauka duniya ya baku, ya ga ya za ku yi. In an ka ɗauki duniya an ka baka, da kana ganin kana neman shugabanci, kana zagin waɗanda suka gabace ka, sun ci amana, sun yi kaza, sun yi kaza, babu adalci, babu kaza, babu kaza. A wayi gari sai Allah ya ɗauka shugabanci ya baka, ya ga ya za ka yi. Sai a baka, sai ka ɓannar da ta hita waɗancan. Don haka matsayin jarabawa ne. Kuma Allah yakan yi haka domin ya rarrabe tsakanin masu gaskiyar imani da kuma waɗanda maƙaryata ne, sun yi imani na baka kawai. Don haka bai yiwuwa mumini ko musulmi ya zauna ya ce babu jarabawa, babu fitina a tare da shi. Shi sa Allah ma yake cewa alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce yanzu mutane suna tsammanin a ƙyale su don sun ce sun yi imani, ba za a jarrabe su ba, babu wata jarabawa da za ta zo musu. Ya zamanto kafirai su tsangwame ku, a yi musulunci ca, ana ta faɗi ana cewa duk aka taso a ce musulmai 'yan ta'adda ne, musulmai 'yan kaza ne, musulmai 'yan kaza ne. Allah yakan yi haka domin ya zamo jarabawa gare ku. Don haka sai Allah ya ce ai ba za a ƙyale mutane a ƙyale su ba don sun ci sun yi imani. Wala qad fatanna allazina min qablihim. Allah ya ce wallahi mun fitini waɗanda suke gabanin su, mun jarrabe su. Sahabbai da annabawa an girgije su, an zo musu da fitina, kai har sai da aka wayi gari da annabi da mutanensa su ce mata nasarullah, yaushe ne nasarar Allah za ta zo? Wai Allah ya ce zai babu nasara, ga mu kullun cikin wahala muke, ana yi muna kaza, ana yi muna kaza. Allah ya ce ala inna nasarullahi qarib, nasarar Allah tana kusa. Abin da ake so ku yi haƙuri a ga yaya za ku yi. Don hakan ga Allah ya ce ai mun jarabar suke gabanin su, domin Allah ya bayyana wala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin, domin Allah ya bayyana ma mutane su gane masu gaskiyar imani, su gane kuma waɗanda an makareta. Shi Allah ya riga ya sani, amma Allah zai bayyana don mu gane da wane da wane da wane gaskiya yake faɗa, da wane da wane da wane ƙarya yake yi. Don haka Allah zai jarabe mutane. Saboda haka ya ku bayan Allah, ku sani fitina tana da yawa. Babu abin da zai tabbatar mana da wannan kamar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa fitina za ta wayi gari a cikin al'umma ta zamanto kamar duhun dare mai duhu, kamar wani yanki na duhun dare wanda zai game duniya. To duk a ce irin misali da dare, yadda in dare yayi komi zai yi duhu, ashe fitina a ba ƙarama bace, ashe fitina tana da yawa. Don haka yana daga cikin fitina mai haɗari wadda Allah yake jarabar bayi, ita ce fitina ta dukiya da 'ya'ya. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa ku sani ya ku bayan Allah, haƙiƙa dukiyarku da 'ya'yanku matsayin jarabawa ne, fitina ce gare ku, kuma lada mai yawa a wurin Allah take. Idan Allah ya baka arziki, to Allah ya baka matsayin jarabawa ya ga ya zaka yi. In Allah ya baka 'ya'ya, Allah ya baka matsayin jarabawa ya ga ya zaka yi. In ka kiyaye haƙoƙin Allah, to ka tsira. In baka kiyaye ba kuma, ka halakar da kanka da kanka. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa li kulli ummatin fitna, kowace al'umma tana da fitinar da Allah yake fitinarta da ita.
Wa fitnatu ummati almalu, fitinar al'ummata ita ce dukiya. Ita a fitinar dukiya ta annabi, fitinar mutane na al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce dukiya. Duk inda ka ji ana husuma, in ka bincika, dukiya. A kashe mutum saboda me? Dukiya. A yi kaza saboda me? Duk ta'addancin da ake yi yanzu zaka cimma akan dukiya ake yin sa. Masu garkuwa da mutane, kidnappers, me suke nema? Kuɗi suke so a basu. Barayi da ke tsallaka gida su yi sata, me suke nema? Kuɗi suke nema. Me yake nema ga shugabanci? Don ya yi arziki. Me yake nema ga kaza? Arziki. Ita ce fitina ta wannan al'umma. Saboda haka mu sani, ya ku bayin Allah, wannan suna zama fitina, amma in ka tsare haƙoƙin Allah, to sai Allah ya baka, ba zan fitina gare ka ba. Shine zamanto in Allah ya baka dukiya, kada ka fifita son dukiyan nan fiye da abin da Allah yake buƙata a yi. In Allah ya baka ‘ya'ya, kada ka fifita buƙatar su akan buƙatar Allah subhanahu wata'ala. Ya zamanto duk abin da suke so, ko da sabon Allah ne, ya zan kana iya yi don ka biya musu buƙatar su a matsayin suna ‘ya'yanka. Ya zamanto ka saka Allah a gaba, buƙatar su in ta dace da abin da Allah ke so sai a yi, in bata dace ba sai a bari. Don haka so da yawa zaka ce ma mutum baya da arziki, yana ƙoƙarin ibada. Lokacin da duk Allah ya bashi arziki, sai kaga ya ƙaurace ma ibada. Masallacin ma bai jam'i, sai ya canza wuri, ya dawo sallah gidansa. Ya yi arziki yanzu, gida ma in ya gina sai shi ɗan ƙaramin masallaci ƙofar gidansa, shi ɗaya zai sallah, sai waɗanda sun kato, sai masu gadi ne. Da kuma da shi ake jam'i a masallatai. Ya ƙaurace ma mutane, ya canza abokanai, wani ma ya canza mata ko ya ƙaro mata, saboda yanzu an samu ɗaukaka. In ba wanda Allah ya tsare ba, da wuya mutum ya zamanto da bai da ya samu, kuma irin da yadda yake riko da addini ya ci gaba da riko da shi. Mu kalli Ƙaruna. Ƙaruna yana daga cikin mutanen Annabi Musa. A wata riwaya ma an ce ɗan uwan Annabi Musa ne, da shi ake gwagwarmaya tare da Annabi Musa. Amma sai Allah ya bashi arziki. Da Allah ya bashi arziki, sai ya zamanto ya ɗauki girman kai da ɗagawa, har ya dawo cikin ma masu ƙulla ma Annabi Musa sharri. Yana ƙoƙarin duk inda Annabi Musa ka wa'azi ya je ya ɓata wa'azin nan. Allah ya bashi arziki wanda makullayya kawai inda ake rufe arzikinsa sai an samu ƙatta majiya ƙarfi masu yawa suke iya tallabarsa. Yana takawa ta takama guda guda. A wata riwayar ma aka ce ma har turo wata yi domin ya ɓata Annabi Musa, cewa ta zo, kowa ya san ta kamar karuwa ce, ta zo in Annabi Musa na wa'azi a cikin mutane ta ce masa ya yi mata ciki, don ya ɓata mai suna. Annabi Musa ya kalle ta, ya haɗa ta da Allah, sai tsoron Annabi Musa, Allah ya sa mai wani kwarjini, ta tsorata. Nan take ta gaya mai cewa wallahi Ƙaruna ne ya ɗauke cewa in zo yi maka wannan, kuma wallahi na gane kuskure na, na yi nadama, na tuba. Annabi Musa ya faɗi ya ma Allah sujada. Allah ya ce masa, ya Musa, abin da Haruna ya maka, na sallaɗe maka ƙasa, duk abin da haka so ka ce ƙasa ta yi masa. Annabi Musa ya ce, Allah, ina son ƙasa ta kama shi. Nan take ya taho yana takama, yana taka guda guda, sai ya rusga cikin ƙasa, yana ta tafiya cikin ƙasa. Wasu malamai suka ce yana ta gudu cikin ƙasa har zuwa tashin alƙiyama. Arzikinsa da ɗaukakarsa ba su amfani sa ba. Don haka ya ku bayin Allah, kada mu bari samun duniya ya zamanto jarabawa da za ta zama fitina ta raba mu da aikin Allah subhanahu wataala. Mu kalli magabata, in suna da arziki babu abin da suke so face suwa addinin Allah hidima. Mu kalli Usman bin Affan. Usman bin Affan ko da musulunci ya bayyana yana ɗaya daga cikin masu arziki a garin Makka. Allah ya bashi arziki. Wata rana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya sanarwa, ya ce wane ne zai je ya sai muna rijiya, wata rijiya ta wani Bayahude? Duk wanda ya sai wannan rijiya, wallahi na tabbata mai dan aljanna ne. Bayahudan nan ya samu rijiyar mai ya samu ta kuɗi ƙwarai da gaske, don Annabi yayi magana, yayi da shi ya sai da musulmai wannan rijiya, ya ƙi sai suwa. Rijiya kuma ba ta da nisa da masallacin Annabi. Wasu malamai suna cewa ba ta wuce kilomita 3 da masallacin Annabi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayyayi da shi, ya ce ba zai sayar ba. Wata rana buƙata ta kama shi, ya ce to zai sai da rabi ya bar rabi. Annabi ya ce za ka sai da rijiya rabi ka bar rabi? Yace zan sai suwa ku saye, yau ni adda haƙƙi da ita, gobe ku adda haƙƙi da ita. Aka sai rijiyar. Radda yake da haƙƙi da ita sai an biya ɗibi ruwa. Radda musulmai suke da haƙƙi a kanta, manzo Allah ya ce to a je a ɗibi ruwa kyauta. Sai aka wayi gari duk wanda ba musulmi ba ma in yana buƙatar ruwa, radda take mallakar musulmai zai je ɗibi ruwa.
Don haka gobe in ya zo ya tsaya, ba mai zuwa balle ya bashi kuɗi ya ɗibi rijiya, ya ɗibi ruwa. Daga baya sai zo ce manzo Allah, to ina son a sayi rijiyar. Ya sa kuɗi masu yawa wanda yana ganin ba mai iya sai a cikin musulmai. Sayyidina Usman kawai sai ga labari ya zo manzo Allah, manzo Allah aka ce manzo Allah Usman ya biya rijiyar. Manzo Allah ya ce wallahi dan aljanna ne, arzikinsa ya amfane sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana kuma ya sake tashi yayi magana, ya ce wane ne zai ɗauki dukiyarsa ya ƙara faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Duk wanda ya haka ni kuma na mishi albishir da gidan aljanna. Kamin manzon Allah shi ɗauki wani lokaci, Usman ya je ya ɗauki kuɗi ya sai fili ya ƙara faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce wallahi Usman dan aljanna ne, dukiyarsa ta amfane sa. Wata rana manzon Allah ya taɓa cewa ma wane ne wanda zai yi tattali ga runduna ta yaƙi? Wallahi duk wanda ya musu tattali yana da aljanna, yana da sakamakon aljanna. Usman ya ji wannan magana ya koma shina ta gani, ya san runduna ce mai yawa, shina ganin anya ko shina da arziki yanzu ƙasa wanda zai iya musu tattali. Usman na fita sai ga ayarinsa ya dawo daga fatauci, an zo mai da kusan raƙumi kusan 300, kowane raƙumi ɗauke da kayansa. Usman gargaɗo su ɗaya gaban manzo Allah ce gashi na ya tattalin mayaka. Manzo Allah ce wallahi dan aljanna kake. Don haka kaga irin masu arzikin da ake son mu yi koyi da su. In ka samu, yi ƙoƙari ka yi aiki wanda zai ɗaukaka darajarka. Ya ku bayan Allah, mu sani yana daga cikin fitinar da Allah subhanahu ta'ala ya yi alƙawalin cewa zai fitini mutane da ita, shine akwai fitina ta mata. Zaka cimma wani Allah ya jarrabe sa da mata, shina da mata ɗaya, biyu, uku ko huɗu, amma bai bar mata na waje ba. In ya samu su yake kai ma. Wani bai iya lissafa maka iya adadin da ya yi zina a rayuwarsa. Har ma in yana labari sai ka ce ai mu da dama dama mu zina muka yi, wasu luwaɗi suka yi. Shi ya ɗauki zina ba komai ba ce. Wallahi zina tana da haɗari ƙwarai da gaske. Shi yasa wata rana Abu Musa al-Ash'ari tsufa ya kama shi, shina ganin ciwon ajali ya kama shi, sai tara 'ya'yansa domin ya musu nasiha, ya musu wasiya su guji fitina ta mata, su guji fitina ta taɓa dukiya wadda ba haƙƙinsu ba. Sai ya ba su labarin wani bawan Allah, ya ce musu wani bawan Allah ne ya gina ɗaki, ya shige a cikin ɗakin, ibada kawai yake, baya saukowa. In ya sauko, so guda yake saukowa. Misali a ce so guda yake saukowa a sati don ya je ɗan cefane wanda zai riƙa shi har wani sati ko kuma wata ɗaya. In ya sauko zai koma, sai dai shekara 70 bai komi in ba ibada. Ibada kawai ya kai shekara 70. Radda ya cika shekara 70 sai ya sauko. Yana fitowa sai ya arba da wata mata. Nan take shaiɗan ya zo ya ƙawata mai matar, ita ma matar ya ƙawata mata shi. Sai ya kama biyarta, sai ta amince da shi, sai ya je ya tare a gidanta, ya yi kwana 7 yana zina da ita. Ya shekara 70 yana ibada, yanzu ya to ya yi kwana 7 yana zina da ita. Radda ya cika kwana na bakwai sai ya ji kamar hankalinsa ya dawo, ya fashe da kuka yana roƙon Allah. Aka ce ya fito yana tafiya, da ya taka ɗaya, biyu, uku, sai ya tsaya ya yi sujada yana kuka yana roƙon Allah. Haka ya ta tafiya har dare ya yi masa, bai san inda zai shiga zai je ba. Sai ya ga wani ɗan gida hakan ga, sai ya ji hayaniyar mutane, sai ya shiga cikin gidan. Ko da ya shiga cikin gidan sai ya cimma mutane yara matasa mutum 12. Ya shiga cikinsu, ya shiga tsakiya cikin wasu, sai ya kwanta yana ta kuka. Can sai ya ji an buɗe ƙofa an shigo. Ashe wani bawan Allah ne, shi kuma ya keɓe waɗannan, ba abin da yake musu, kullun zai kawo musu abinci, ya kawo musu abincin rana, ya kawo musu na dare, ya kawo musu na safe. Kuma ya san ko mutum nawa ya keɓe, don haka in zai kawo na mutum 12 yake kawowa. To sai ya kawo na mutum 12, ya zo yana raba, yana rabawa. To wannan bawan Allah ya shiga tsakiyar wasu, wani na can gefe haka, sai an ka bashi nashi. Yana gama ba mutum 12 sai ya juya. Sai wancan da bai samu ba sai ya taso ya cin masa, ya ce masa, ya kai bawan Allah, yau baka bani abinci na ba. Ya ce a'a, na adadin abin da na saba kawa shi ni kawo na baka, kuma ban san na ba wani guda biyu ba. Ya tambaya akwai wanda ya karɓi biyu? Suka ce kowa guda ya karɓa. Ya ce to na ba da naka, sai dai in ka ɓoye kana nema a ƙara maka ne. Ya ce to babu damuwa. Sai ya koma gefe ya kwanta. Wannan bawan Allah yana jin abin da ake faɗa. Nan take sai ya ga cewa haƙƙin wannan ne, bare ya bashi abin shi. Sai ya ɗauko ya miƙa mishi, ya bashi.
Damuwa ta yi masa yawa, a cikin daren nan Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai aka zo auna ayyukansa, ya yi ibada shekara 70, aka auna da zinar da ya yi kwana 7, kwana 7 sai ya rinjaye shekara 70 nashi. Ina zai je? Wuta. Sai aka ɗauko wannan mayar da ɗan biredi nan da ya ga wannan, shi kuma an ka auna, sai ya rinjaye waɗancan kwana 7, sai aka yi aljanna da shi.
Allahu akbar.
Don hakan ga Abu Musa al-Ash'ari sai wa ɗansa huɗu ba akan ya guji fitina ta mata da fitina ta dukiya da sauran duk abin da dai zai zama na zalunci ga bayan Allah. Yan uwa, lokaci yayi, zamu iya takaitawa anan. Abin da ban faɗa ba sai faɗa cikin huɗu ba ta Larabci. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.